Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau yana zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba a ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakinku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni za mu karanta da yardan Allah. Kafin nan zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraro mu, barkamu da wannan lokaci, da fatan dai kowanne daga cikin ku ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan safiyar. Labarin da nake ɗauke da shi a wannan safiyar, wato wata kotu ne mai zaman kanta a birnin Maiduguri a can wato jihar Borno ta wato yanke hukuncin ɗaurin wasu, yanke hukunci akan wasu sojoji guda uku, hukuncin wato rai da rai, wanda ya kai ga ma wato wani sojan kuma aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari sakamakon yadda ake ganin suke ba wa ƙungiyar ta'addancin Boko Haram wato makamai. Wannan ne gaskiya wanda ake zargi dama tun ainihi abu haka yana yawan faruwa. To a yanzu kuma sai aka lura aka gano cewa akwai dama wasu sojojin da suke aikata hakan ɗin. Kuma kamar yadda muka samu labarin cewa akwai wani ma mai matsayin wato shi mai mukamin corporal, shi ma haka aka kama shi da wato wannan haɗin baki da ƙungiyar Boko Haram, inda aka yanke masa hukuncin wato shekaru 15 a wato gidan yari a can wato Maiduguri. Wannan abin ya janyo cece kuce gaskiya a wato can tarayyar Najeriya, inda bayanai suka nuna cewa sun ɓoye makaman ne a cikin wato buhunan wake. Kuma bincike ya nuna cewa ɗaya daga cikin sojojin, Raphael Ame, ya aikata irin wannan wato haramtaccen ciniki sama da sau 100 a tsakanin watan Yuli shekara 2022 zuwa shekara ta 2024. A gaskiya dai wannan abin da dama ainihin ake zargi akan cewa a ina waɗannan wato 'yan ƙungiyar ta'addanci suke ɗauko wato manyan makamai, suke sato manyan makamai. A kodayaushe ana tambayan cewa a ina suke ɗauko su, wanda yake kai ga suke aika-aika a wato can tarayyar Najeriya, inda yake kai ga suke kashe mutane, suke garkuwa da su. To a yanzu dai an samu dai manyan-manyan sojoji masu manyan mukami wato suke haɗin baki da waɗannan wato 'yan ta'addan Boko Haram, yadda wato wannan kotun ta yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai, sai kuma ɗayan an yanke masa hukuncin shekaru 15 a gidan yari. To fatanmu Allah ya sa za a ci gaba da wato bullo da irin waɗannan sojojin masu haɗin baki da wato 'yan ta'adda domin a yanke musu hukuncin yadda ya dace, saboda a gaskiya su suna da haɗin baki wanda yake haddasa ci gaban ta'addanci a tarayyar Najeriya.
To, madalla, ya kamata kam su haɗa kawunansu domin ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci a dai ƙasar Najeriya, ko mu ce dukkanin ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, barkanmu da safiyar yau da barkanmu da wayewan gari tare da abokan aiki Hadizatu Isa da Barista Yaya. Masu kallon muna muku fata alheri, barkanmu da safiyar yau. Zan ɗan yi ƙarin haske ne akan abin da Hadizatu Isa ta tashi da shi, musamman a jihar Borno, wanda in kika duba yawanci labaru na zuwa mana, rahotanni daban-daban da yake tabbatar da cewa 'yan ta'adda gaskiya suna cin karensu babu babbaka. Kuma in ka duba, jihar Borno cibiya ce ta 'yan Boko Haram. Kuma waɗanda aka kama halin yanzu akalla su huɗu sojoji waɗanda sun daɗe suna ayyukansu, kuma ɗayan cikinsu wanda aka yanke hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari. Labaru na nuni, labaru na tabbatar da cewa dama ai akwai wasu makaman da yana ƙoƙarin dama sayarwa tun a farko, wanda ya sayar kuma ya yi nasara, an ba shi kusan wato naira 500,000, wanda da tafiya ta yi tafiya yanzu dai asirin shi ya tonu. Kamar yadda Hausawa suke faɗa ko da yaushe, kwana 99 Na mai wato kaya na ɓarawo, kwana ɗaya kuma na mai kaya. Yau dai 1000 ne ya cika. Kuma in kika duba, da fatan cewa hakan zai zama izina ga wato waɗanda suke da wannan buƙata, wannan ƙudiri ko wannan wato ainihin niyya a cikin jami'an tsaron ƙasar tarayyar Najeriya. Domin akan wannan al'amari rundunar tsaron Najeriya ta fito ta yi Allah wadai, ta nuna ɓacin ranta akan wannan al'amari, kuma hukuncin ɗaurin rai da rai daidai ne da abin da suka aikata, haka dokar ƙasar ta tanadar. Muna fatan cewa waɗanda suke da wannan niyya abin da zai wato yi sauƙi, kuma za su dakatar da abin da suke aikatawa ko da yaushe, ko da za su aiwatar, ya zama da cewa wannan hukuncin zai iya ya kashe musu gwiwa, kuma su koma wato ainihin ƙoƙari na ganin cewa sun yi wa al'umma hidima kamar yadda suka yi alkawari tun a farko. Sannan kuma bugu da ƙari, Maimuna Abdullahi, in kika duba ba iya jihar Borno ba ce take fuskantar wannan al'amari, akwai jihohi da yawa a ƙasar tarayyar Najeriya wanda idan aka ce za a zurfafa bincike, za a yi ƙoƙari na ganin cewa wato ainihin ana kamo ire-iren waɗannan mutane. To idan ya zama na cewa an ɗau wannan mataki, wallahi suna nan da yawa. Rundunoni na tsaro ba iya Borno ba, rashin bincike ne mafi akasari yake kaiwa mutane suke fuskantar ƙalubale. Kuma ko da yaushe mukan ɗora laifin akan gwamnati cewa ita ce, ita ce, ita ce. Hakikanin gaskiya akwai wasu jami'an na gwamnati waɗanda su ma suna wannan aika-aikan. To amma idan aka zurfafa bincike za a ga cewa mafi akasari sojoji ne masu hannu da shuni, waɗanda suke da wato ainihin ruwa da tsaki akan ire-iren aika-aikan hakan. Muna fatan cewa dai Allah Ubangiji dai ya ƙara bayyana su, ya kuma wato ainihin bayyana wa duniya cewa ga halin da suke ciki, ga kuma matakin da aka ɗauka kansu, domin gaskiya koma baya ne musamman ɓangaren tsaro ga ƙasar tarayyar Najeriya. Ƙarin bayani kenan da nake son yi a kai.
To, madalla Abdulaziz Garba. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutu Abdullahi da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Ina gaishe su da kasancewa tare da mu da suke yi. Abun da ta yi da shi shine wato hukumar lafiya ta duniya ta yi ƙididdiga, ta ce kusan mutane biliyon 1 a duniya wanda suke fama da matsalan ƙwaƙwalwa. Kuma a gaskiya suna magana cewar rashin zuwa asibiti akai-akai na al'umma, na mutane da ba sa yi, mafi akasari yana kawo ainihin wato matsalolin ƙwaƙwalwa da matsalolin wato na matsaloli na taɓin hankali. Abu da ya soma daga wasa-wasa, mutum ya soma ainihin wato samun matsalan ƙwaƙwalwa, to daga nan ne mutum sai ya zama wani taɓi-taɓi. Kuma suka ce yawan amfani da wayan salula ba dare ba rana, ainihin wato rashin wato rage bacci, wato rashin bacci isasshe a kan lokaci, da kuma wato yawan amfani da kwamfuta ko da lokaci, da yawan kuma wato amfani da wayan salula da wasu abubuwa ko da lokaci masu haske, wannan yana kawo matsalan ƙwaƙwalwa, kuma yana kawo ainihin wato matsalar wato rashin wato ido, wato matsalar ido. Kuma mafi akasari idan kun duba kun ga abun da suka faɗa na matsalan ƙwaƙwalwan nan, ni hankali na ya kama gaskiya. Domin irin abubuwan da wasu shugabanninmu suke yi, da wasu abubuwa da wasu 'yan ta'adda suke yi, da wasu abubuwa da wa'ansu mutane suke yi ko ma'aurata, to za ki ga lalle idan kin ga wani ya yi wata kwaɓan, za ki ce lalle akwai matsalan ƙwaƙwalwa a wannan gurin ɗin. Domin akwai lokacin da aka ce a Najeriya ko musamman a Kano, duk ciyamomi, duk 'yan wanda za su yi takarar siyasa, NDLEA ta ba da umarnin cewar a ainihin wato a yi gwajin ƙwaƙwalwansu tukunna. Haka zalika kuma ainihin wato hukumar lafiya ta duniya ta yi gargaɗi ga musamman masu shaye-shaye. Harkan shaye-shaye ma yana kawo wato firgicewa da rikicewan ƙwaƙwalwa ga 'yan ɗan adam, maza da mata, kuma musamman shan ainihin wato shaƙar hodar iblis wato cocaine, da kuma shan ainihin wato wiwi mai sinadari, da kuma ainihin yawan shan taba ma duka yana kawo matsalan ƙwaƙwalwa, da kuma shan giya, wato ta wuce, me ake kira, ta wuce ƙa'ida, ta wuce kima. Ainihin yawan shan giya shi ma yana kawo ainihin wato matsalan ƙwaƙwalwa. To idan kun duba kun ga wato irin abubuwan da aka yi ta zazzanawa, wato duk abubuwan da ainihin wato suka yi kaka gida a ƙasashenmu ne, kuma yawanci al'ummarmu suke amfani da su, ba ma ƙasashenmu ba, ƙasashen duniya gaba ɗaya, kuma yawanci al'umma suke amfani da su, suke wannan da su. Shi yasa za ku ga wani hakan nan da gashi da kayansa mai kyau da komai, amma za ka gan shi wato yana tafiya yana magana shi kaɗai. Za ka ga mutum wani za ka ga a firgice, wani hakan nan za ka ga mace da namiji suna aure, za ka ga kullum ba zaman lafiya. Abu kaɗan za ka ga mace ta tada ma miji, abu kaɗan miji ya tada ma mace. Wannan wasu abubuwan ne za ka ga akwai wato rashin hankalin ɗin ko rashin tunani, domin rashin ƙwaƙwalwa, in aka samu matsalan ƙwaƙwalwa kuma ya kasance cewar ba mutum ba zai kasance mai tunani ba, mutum ba zai kasance mai nazari ba, mutum ba zai kasance wato zai kasance ba mai wato dogo wato ma'amala mai kyau tsakaninsa da al'umma ba. Za ka ga wani ga nan da hankalinsa da komai, amma sai ka yi ma'amala da shi za ka gane cewa ashe wane nan mahaukaci ne, ashe mahaukaci ne. Sai ka yi alaƙa da mutum, in ka za ka gan shi shekara 100 a hanya kuna sallama kuna wannan tsakaninka da shi, amma wallahi idan ka yi alaƙa da shi, ka yi ma'amala da shi ko ka yi ma'amala da ita, a nan za ka gane cewar mahaukaciya ce. Sai a ce aljanu ne, sai a ce aljanu ne. To wasu ɗin ba aljanu ba ne, wasu ɗin taɓin matsalan ƙwaƙwalwa ne ta samu matsala. To gaskiya ya kamata a ce mutane, a ce biliyan 1 al'umma a duniya, gaskiya adadin yana da yawa ƙwarai da gaske. Hukumar lafiya ta duniya ta yi wannan bincike kuma ta ba da shawara mutane su rinka zuwa suna me ake kira wato asibiti, binciken lafiya da ƙwaƙwalwa. Yawanci mutane suna zuwa su yi binciken cututtukan da suke a cikin jini, misali a ce su diabetes, su cancer, su sida, su waye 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 waye, su tuberculosis. Yawanci shine mutane suka fi zuwa suna bincike a kai. Aka ce mafi akasari mutane ba sa zuwa su yi binciken kwakwalwansu, ba sa zuwa su auna su yi wannan. Sai ki ga mutum 100 sun je asibiti, amma da wuya ki samu mutum ɗaya, biyu, uku, biyar masu binciken ƙwaƙwalwa wanda za su je su duba kwakwalwansu. To kin ga abu ne gaskiya ya kamata a ce mu rinka mai da hankali a kai binciken kwakwalenmu, domin mutum zai zama taɓi bai sani ba. Zai samu matsala hakan nan bai sani ba. To muna fata Allah ya kiyaye mu, amma ya kamata a ce Hausawa suka ce wai mai zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. Sarkin ma ya ce ya fi shi shi kansa. To lafiya ta fi komai, mu rinka binciken lafiyar mu har da kwakwalwar mu, daina manta kamar yadda muka bar binciken ƙwaƙwalwa muka koma binciken wato cututtukan da suke a cikin jini, suke damun al'umma.
Madalla, ya kamata kam kamar yadda wato hukumar kiwon lafiya ta duniya ta bayyana. A gaskiya idan muka duba muka gani, wasu da dama idan suna tare da waya ba sa bacci, wasu za su yi ta wato hira ne a waya har garin Allah ya waye. To kaga da safiya kuma ba sa samun baccin da ya kamata su yi da wato dare. Waɗansu kuma za ka ga kamar da suka yi bayani, kallon kwamfuta yakan kawo wato rashin lafiyan idanu da dai sauransu. Duk dai muna gani, muna dai roƙon Allah ya ba mu wanda za mu iya, Allah kuma ya kare. Za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne game da wato ƙasashen yankin Sahel, kasancewa waɗannan ƙasashe guda uku, ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso sun yi shelar ficewa daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wato ICC kenan. Suna masu bayyana ta a matsayin wadda 'yan mulkin mallaka ne ke amfani da ita wajen gallazawa marasa wato ƙarfi. Ƙasashen guda uku da ake mulkin soji sun fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa, inda suka ce ba za su amince da ikon kotun ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke zaune a birnin Hague ba. Kotun ICC ta tabbatar wa kanta gazawa wajen hukunta laifukan yaƙi da laifukan take hakkin bil'adama da kuma laifukan kisan kiyashi da kuma cin zali, in ji shugabannin guda uku. Kawo dai yanzu kotun bata ce komai ba game da matakin da ƙasashen uku suka ɗauka. Ƙasashen uku masu maƙwabtaka da juna sun zargi ICC da kasancewa wata manuniya ta wariya a hukunci a faɗin duniya. Sun kuma ce sun fice daga ƙungiyar raya tattalin arziki ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, bayan sun zarge ta da kasancewa wato kare farautar masu mulkin mallaka.
Haka zalika ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar sun ce suna son fitar da tsare-tsare na cikin gida na tabbatar da zaman lafiya da adalci. Ƙasashen sun kuma ce, ƙasashen uku sun ƙungiyar ƙasashen Sahel suna na mai suna AES, sun fitar da ƙungiya mai suna AES a taƙaice a lokacin da suka fara samun matsala da ECOWAS, kuma suna ƙoƙarin nisantan kansu daga ƙasashen yamma, musamman ƙasar Faransa wadda ta yi musu mulkin mallaka, inda suke wato datsa da Rasha da ma wasu ƙasashe domin samun taimako na wato sojoji. Mun dai ga yadda waɗannan ƙasashe guda uku suka nuna wato cewa halin da suke ba sa buƙatan wato ƙasashen Faransa da kuma dai duk wasu masu ganin cewa za su kawo musu cikas a wannan ƙasashen, wanda suka mun ga cewa suna fama ne da rashin tsaro da kuma wasu ababe da ya addabe su a wannan ƙasar, inda suke ganin cewa kasancewa nisantar su da waɗannan ƙasashe musamman Faransa za su kawo wato za su samu ci gaba a cikin al'amuransu da kuma ƙasashensu baki ɗaya da kuma haɓaka tattalin arziki da dai sauran abubuwa da dama, wanda a halin yanzu dai sun ficewa kotun hukunta manyan laifuka, waɗanda muke ganin cewa wannan kotu ta kasance wato wanda take taimakawa ƙasashen duniya baki ɗaya. To sai dai kai wannan ƙasashen guda uku suna ganin ba hakan ba ne, suna ganin cewa kansu kaɗai suka sani, ba su abin da ya kamata. Akan dai wannan batun za mu tattauna tare da abokan aikina. Barista Yaya, me za ka yi cewa game da wannan batu na ƙasashen yankin Sahel guda uku da suka fice daga wato kotun manyan laifuka na duniya ICC?
To, da farko dai lokacin da na ga wannan sanarwa da wannan ƙasashe tagwaye 'yan uku suka yi na ficewa daga kotun ICC. Kotun ICC, na yi bincike bayan da na ga sanarwar da suka yi, ya ja hankalina sosai. Na yi bincike, in aka duba musamman ta fannin shari'un da suke yi da kuma tsarinsu na shari'a na hukunta, wato a yanda aka kafa su, a tsarin da aka kafa ita wannan kotu ta ICC, kotu ce wanda take hukunta masu manyan laifuka na duniya. Idan aka duba aka yi bincike tsawon shekarun da ita wannan kotu ta yi, da waɗanda suka jagoranci ita wannan kotun ɗin, wanda suka shugabanci kotun ɗin, da kuma waɗanda aka gurfanar a gaban ita wannan kotun ɗin, da waɗanda aka hukunta a gaban ita wannan kotun ɗin, shin su wane ne? Shin 'yan wace nahiya ce? Domin ana maganan kotun duniya ce, wanda ita ce ake maganan daga ita sai Allah ya isa. Duk wata kotun Supreme Court a ƙasar ku, idan aka yi ma shari'a baka gamsu ba, aka je kotun koli a ƙasan ku, kana da hurriya, kana da hurumin da za ka ɗaukaka ƙara lauyoyinka, amma ƙaramin lauya ba sa iya aiki a wannan wajen, sai lauya international, wato lauyoyin da suke, wato lauyoyi wanda suka kai matsayin SAN, suka kai wato matsayin international, wato za su iya gabatar da ƙara a wannan kotun ICC. To za ka iya kai wannan ƙara. To sai ya kasance idan kuka duba kuka ga wanda suka riƙe wannan kotun, kamar in ban manta ba akwai Fatou Bensouda, wanda ainihin wato ita kanta ta riƙe ainihin wato wannan kotun ɗin. Sai ainihin wato in ban manta ba akwai, ina ga, na manta sunan shi, ainihin wato wanda yake riƙe da kotun ne a hali yanzu, sunan shi ya kwanta mani. To idan kun duba kun ga a Afirkan nan ƙasashe ko kuma shugabannin da ainihin wato wannan kotun ta yi sammacin su ba ta samu nasarar kama su ba, da kuma shugabannin da ta yi nasarar kama su ta hukunta su har ya kasance cewar sun ci fursuna.
Akwai ɗaya daga cikinsu, akwai irin tsohon shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, wato ainihin Gbagbo. Akwai su da dama wa'anda ainihin wato aka tuhume su a Afirka. Akwai tsohuwar shugabar ainihin wato mai wato na Najeriya, tsohon shugaban kamfanin NNPC, wato Diezani Ekweremadu, wanda yake ita kanta ta gurfana a wannan kotun kuma an hukunta ta. Akwai su dai da yawa wa'anda ainihin wato kamar ainihin wato tsohon shugaban ƙasar Sudan Umar Hassan El Bashir, wanda yake aka yi sammacinsa, wanda yake shi ba samu nasarar kama shi ba. To akwai irin su da yawa wa'anda idan kuka duba kuka ga wannan kotun hankalinta ya fi karkata akan ƙasashen Afirka 54 nan. Hukuncinta tun da aka kafa wannan kotun, hukunce-hukuncen da ta yi mafi akasari akan Afirka ne. Ɗaure-ɗauren da ta yi da gurfanar da jama'a da aka yi a wannan kotun ne, mafi akasari za ku samu al'umman Afirka ne. Wannan kotun har izuwa yanzu, ni a nawa sanin ɗin, ban sani ba, in akwai wanda ya sani zai iya turo da voice, zai iya yin bayani. Ban sani ba, a wannan kotun ɗin, ni a nawa sanin ɗin, ainihin har yanzu ba ta tuhumi ko ta gurfanar da ko ta yanke ma wani daga ɗaya daga cikin shugabannin Amerika hukunci. Ban taɓa ji ba. Haka zalika ƙasashen su Jamus, kai dai manyan ƙasashen nan wanda suke manyan ƙasashen duniya, wanda suke da ƙarfi, wanda suke da ƙarfin nan, har yanzu kotun nan bata tuhumi wani daga cikinsu ba, kuma bata ainihin wato yanke ma wani daga cikinsu laifi ba. Idan kuka duba kuka ga ɓangaren ƙasashen Larabawan nan masu ƙarfin nan, har yanzu ba a taɓa kowa ba, kuma su ne suke da manyan laifuka. Wannan kotu har yanzu ba ta taɓuka wani abun a zo a gani ba akan ainihin Firaministan Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, duk da ta ba da sammaci, wai ta ba da sammacin kama shi, amma a ƙa'idoji na shari'a ba a bi hanyoyin da suka dace ya kasance cewar wato an bi sammaci, wato har ya kasance cewar ya shiga hannu ba. Kuma Amerika ma ta hana. Haka zalika su wane ne ma kotun ICC ne? Su ne kotun ICC ne, su ne suka kafa ta. To, abu na farko, da na samu wannan labari na ƙasashe 'yan uku suka yi, a gaskiya na jinjina masu kuma na yaba masu akan ainihin wato wannan namijin ƙoƙari da suka yi, domin mafi akasari shari'u da hukunce-hukuncin da kotunan take akan Afirka suke yi, kuma su kansu sun san suna kan danja ne, sun san a danja suke, sun san za a tuhume su akan cewar sun tauye haƙƙin ɗan adam, sun ci mutuncin kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To gonda wannan sun yi hikima babba, gonda su yi hikima su fice daga kotun da wuri, domin in baka nan memba a cikin kotun ɗin, a ƙa'idan shari'a ba ta da hurumin da za ta yi shari'anka. In baka cikin memba, ƙasar ka bata nan cikin memba ainihin wato a wannan kotun ɗin, to baka da hurumin wannan ƙasar. Yanzu ɗan Niger ko ɗan Cote d'Ivoire, Burkina Faso ko ɗan Mali ba yi da hurumi ko civilian ko gwamnati ya kasance cewar ainihin ya kai ƙara a wannan kotun ICC ɗin, domin a hukumance ƙasarsa ta fita daga wannan kotun ɗin. Saboda haka duk wani ɗan ƙasar Niger ko Burkina ko Mali, to wannan kotun ɗin ba zai iya gabatar da ƙara a wannan kotun ɗin ba, kuma ba ta da hurumin sauraron ainihin ƙara na mutumin da ya fito daga wannan ƙasar ɗin. To kun ga wannan ci gaba ne mai ƙarfi mai sosai ƙwarai da gaske, domin ita wannan kotun ɗin tana ɗan mowa ne da ɗan bora. Wannan kotun ɗin ainihin wato wanda take jin tsoro ba ta tuhuman su, sai ainihin wato wanda suka raina, kamar yadda ainihin wato su ɗin suka faɗa. Abu na farko. Abu na biyu, a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da yake gudana a Amerika, akwai wasu daga cikin jawaban da wasu shugabannin duniya suka yi, musamman akan Gaza. Su kansu akwai wasu daga cikin 'yan Afirka da wasu shugabannin duniya wanda yake sun yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki wasu, sun Ga cewar dole ne a ba Gaza 'yancin kanta, kuma dole ne wasu sun yi kiran da cewar a ɗauki mataki akan ainihin wato Isra'ila na kisan kiyashin da ainihin wato Isra'ila take yi a Gaza. To wane mataki ne za su iya ɗauka? Duk da mun san cewar sun yi sammacin kama Netanyahu, amma menene, sun kasa kama shi kuma sun kasa hukunta shi. To kun ga a ka'idoji a duk duniya nan maganar shari'ar nan, middin baka cikin wannan yarjejeniyar, to ka fita daga wannan tsarin ɗin. Yanzu misali a Najeriya, wanda yake matsayin ɗan Najeriya, ba gwamnatin ma Najeriya ba, in ta haɗa ka, in rigima ta haɗa ka da mutum, ka je kotun koli a Najeriya ta yanke hukunci, to daga nan kuma in kana da hali, kana da ƙarfin ɗaukar lauya, sa lauya, babban lauya wanda zai kai kotun ICC, to kotu shari'an ku kuma za ta koma ICC, wanda za ku iya zuwa ku yi shari'a a can. To kin ga a ƙa'ida su wa'annan ana tuhuman su da tauye haƙƙin ɗan adam a Burkina Faso, Mali da Niger. Ana tuhumar su, musamman Niger, ana tuhumar sa da tauye haƙƙin misali Mohamed Bazoum, da tauye haƙƙinsa da yin kaza da yin kaza. To kin ga middin yana cikin wannan tsarin ɗin, in bai cire Niger tun yanzu ba, bai cire Niger tun yanzu ba, middin an jima zai sauka. Idan ya sauka, misali wani shugaba ya zo, kin gane, to za a iya tuhuman Abdurrahman Tchiani akan zamanin mulkin sa ya tauye haƙƙin Bazoum, ya tauye haƙƙin 'yan ƙasa, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma kotu nan za ta iya yi mai hukunci, za ta iya yi mai shari'a. To amma soke yarjejeniyar da suka yi a hali yanzu, to wannan shine zai ba su dama ainihin wato su samu 'yancin kansu. Kuma kar ku manta, Faransa tana da ƙarfi ƙwarai da gaske a kotun ICC. Faransa ba ta da abokin gaba a duk duniya fiye da wannan ƙasashe 'yan ukun nan. Faransa ba ta da abokin gaba. Ai kowa ya ga, duk wanda ya ga discours ɗin ko bayanin laccan da Emmanuel Macron ya yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, ai kowa ya san cewar ai maganar Afirka. Duk wanda ya ga jawabansa, ko jiya na ga France 24 sun ƙara saka ainihin wato jawabin da ya yi, suna tattauna, suna débat akan jawaban da ya yi. Idan kuka ga irin débat, irin jawaban da ya yi, wato yana jawabi ne a cikin fushi da cikin ɓacin rai, kuma ya yi maganan Afirka ai, kuma ya yi hannunka mai sanda akan wannan ƙasashen ɗin. Me yasa ya yi irin wannan maganganun ɗin? Saboda menene? Wato ya ga wannan ƙasashen ɗin sun buɗa ma wasu ƙasashe ido. Da ƙasashe da yawa da a makance suke, da ƙasashe da yawa a makance suke. Yanzu Allah Allah suke kar a samu canji a Kamaru, domin suna gani idan an samu canji a Kamaru, kamar ƙaryansu ta ƙare a Kamaru. Kin gani ba? Domin Faransa yanzu ta zama karya, karya, duk inda ta je koranta ake yi. Kwanan nan shugaban ƙasan Chadi ai ya kore su, shi ma ya kori sojojin Faransa da suke a ƙasan Chadi. To idan kika duba kika ga ana ɗauki ɗaiɗai daga nan sai nan, daga nan sai nan, daga wannan ƙasa sai wannan ƙasa. To kuma su wane ne sila? Wa'ancan 'yan ukun su ne suka fara shafa ma fuskan su toka, suka fara yin koran Faransa a wannan ƙasashen su. Daga nan sauran makwabta suka ɗauka. Bari ki gani, a ce nan da 2030, 2030, ku ga matsayin Faransa a ƙasashen Afirka. Yanzu shi wancan Tinubu ɗin da yake ta dabdala zuwa ƙasan Faransa, shi ma bari ga Allah kai mu 2027 za mu sauke shi. Shi ma zai sauka, za mu sauke shi. Domin menene? Faransa ƙasashen da ta mulka ma bata tsinana musu komai ba, ballantana ƙasan da bata mulka ba. Kin gani ba? Ni na tambayi kaina a Najeriya, musamman jihar Kano, nike ganin su Total, Total, sai nike tambayan wani, nace me ya kawo Total kuma a Najeriya?
Gidan mai ke.
Eh, me ya kawo wannan gidan man Total, me ya kawo shi a Najeriya? Kuma sai ki ga wato suna yin abin da suka ga dama a ƙasan. Duk wani abin da min duk inda Bafaranshe yake, ko talakan Bafaranshe ne, kin gane, to zai kasance cewar shi yana ga kamar ya fi uban kowa a garin. Akwai Bafaranshe a anguwan nan, ya auri wata Afirka, wata 'yar Afirka, wata 'yar Kamaru baƙar fata. Wala Allah laifi yayi, wala Allah me yayi, wala Allah ritaya yayi, Allahu alam. Amma ya dawo Kamaru ya zauna, anguwana yake, gidana da nashi muna nan face and face. In na fito daga kofan gida ina kallon shi, yana kallo na. Amma shi yanzu Bafaranshen nan a wannan anguwan ba yi da alaƙa da kowa, gwanda ma ni muna gaisa, mutumina ne. Amma menene, kusan ya raina uban kowa anguwan. Shi gani ke kamar shi Allahn mutanen anguwan ne, ya fi kowa anguwan ne. To haka suke. Haka suke, kin gani ba? To wa'annan ƙasashe guda uku, wallahi fitansu daga kotun ICC na farko Tsira da mutuncin su ne su kansu, wato a matsayinsa na Abdurrahman Tiani, a matsayinsa na Assimi Goita da Ibrahim Traore, su uku tsira da mutuncin su ne su karan kansu tukunna. Fitansu daga ICC tsirar da mutane, al'umma, tsirar da ƙasashen ne tukunna. Na huɗu, tsirar da ainihin wato al'umman ƙasashen su ne. Yanzu in ina da shari'a, in ina da rigima da mutumin Niger ko Mali ko Burkina Faso, ina da hurumi, ina da 'yancin da zan iya kai shi ƙara ICC. Kin gani ba? To amma na yanzu hunda ba sa ICC, ba ni da 'yancin da zan iya kai shi ƙara ICC, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin gani ba? To wannan shine tsari mai kyau, kuma muna fatan cewar Allah ya sa su ci gaba da wannan tsari, koran Areva, kamfanonin su na ma'adinai da waye-waye. To duka Faransa duk hanyoyin da za ta bi, za ta bi ta ci gaba da yi masu maƙarƙashiya, kuma za ta yi amfani da kotun ICC. Yanzu da suka yi hikima suka fita, shikenan, wannan matsalar sun gama da ita.
Madalla, Abdulaziz Garba, kasancewa da kotun ICC mun sani da kafuwanta sama da shekaru 20 kenan, wanda a halin yanzu kuma shugabar, domin idan muka duba muka gani waɗannan ƙasashe guda uku sun lissafo abubuwa da dama waɗanda suke ganin cewa wannan kotun ta gaza wajen wato yaƙar abubuwan da aka lissafa, kisan kiyashi da dai sauransu da ba sa mutunta dukkanin ayyukan da ake buƙata. To baka ganin cewa kasancewa mata ne a shugabancin wato kotun kake ganin cewa suke gazawa? Domin ka san akwai wasu zaka iya ka gani idan an zo an gaya musu wani maganan a ce kar ku yi abu haka, musamman mata, za ta iya ta ɗauki wannan maganan. Kai ya kake ganin wannan al'amari da ake ganin gazawar kotu?
Kin san Maimuna Abdullahi, ba iya mata ba ne suke jagoranta wannan kotu, akwai maza.
A
halin yanzu Fatou Bensouda yanzu ba ta jagoranta wannan wato ainihin kotu a yanzu haka na akwai wanda ya maye gurbinta, wanda kuma idan ka duba a halin yanzu kotun an riga da an san cewa abubuwan da dama take tsinanawa tun a farko, kuma tubalin da dama aka ɗora wannan kotun ba ta aiki kamar yadda ya kamata.
to ma ko a
In ka duba kamar yadda ka faɗa, tsawon shekaru sama da 20 kotun ICC ko CPI take nan, wanda tun shekarar 2002 an kasa gane wato ainihin alƙibla wannan kotu, an kasa kuma fahimtar wasu irin hukunce-hukunce suka yanke, wanda tun dama farko dalilin da ya sa aka kafa wannan kotu ba don komai ba ne akan idan ya fuskanta, idan aka samu waɗanda suke da manyan laifuka a cikin ƙasa ko a nahiyar Afirka ko a nahiyar Turai, za a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata idan ya zama cewa wannan ƙasa ta gaza. Wannan dama shine kudirin da aka kafa wannan wato kotu. Amma da tafiya ta yi tafiya, sai wasu ƙasashe suka gano cewa kotun ba abin da take tsinanawa. Kafin waɗannan ƙasashe uku, Mali, Nijar da Burkina Faso, akwai ƙasashe a nahiyar Afirka waɗanda wato sun yi ƙoƙari, sun yi yunƙurin ficewa daga wannan kotun, har ma ya kai ga sun zo sun fice daga wannan kotun. Akwai su Afirka ta Kudu waɗanda ba za mu taɓa manta, su Gambia, waɗanda tun farko dama tun shekarar 2016 su suka yi ƙoƙarin fita, da kuma irin su Burundi da sauransu, wanda daga tafiya ta yi tafiya suka zo suka yanke wannan hukunci, suka fice daga wannan kotu ta wato hukunta manyan laifuka. To kin ga idan ka duba kusan wato tafiya ce ta kai matsayin da wato ya kamata ƙasashen nahiyar Afirka su farka daga wato baccin da suke kuma su buɗe idanu. Kada ya zama cewa Turawan mulkin mallaka sun mayar da komai ba komai ba, sun wato idan ya zama cewa za a yanke hukunci, za a yanke hukunci ne a bisa son rai da kuma son zuciya. Domin sun riga da sun gane wannan matakin da waɗannan ƙasashe uku suka ɗauka ko wannan ƙungiya ta AES ya biyo bayan taron da suka yi, wanda taro ne dama na musamman a wato Yamai a ƙasar jamhuriyar Nijar, tsakanin wato ainihin ministoci na shari'a na waɗannan ƙasashe uku, Mali, Nijar da Burkina Faso. A nan ne suka yanke wannan wato mataki, suka ce za su fice daga wannan kotu. To yau gashi abin ya kasance a hukumance, duk inda aka shiga ana wato ainihin kuma lale marhaba da wannan ficewar tasu, duba ga cewa abu ne da wato ainihin zai kawo kusan ƙasar su ci gaba. Babu yadda za a yi, Maimuna, tun kafa wannan ƙungiya, idan aka duba aka yi la'akari ko kuwa aka ɗora kan ƙididdiga, aka duba waɗanda aka yanke hukunci tun tsawon shekarun da aka kafa wannan ƙungiya, za ga cewa mafi akasari 'yan nahiyar Afirka ne. Kuma a nahiyar Afirka yawancin kashe-kashe ko kuma kisan gilla ko kisan kiyashin da ake yi ba shi ba, wato bai kai adadin wanda ake a nahiyar Turai ba, bai kai adadin waɗanda ake kakkashewa, waɗanda kuma ba a ganin hukuncin da ake yanke musu a wannan kotu ta ICC. Idan ka duba Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, Kowa ya riga da ya san cewa akwai sammaci na kotun ICC a kansa, wanda tsawon lokaci har ila yau an kasa ɗaukan mataki a kan shi. Saboda me? Saboda akwai son rai, akwai kuma son zuciya. Kuma in ka duba fa, wannan ƙasa ta Isra'ila ba ta nan mamba a cikin wannan ƙungiya, a cikin wannan kotu ta ICC. Dalilin da ya sa ma Hungary ita ma farko wannan shekara ta fice daga wannan kotu, ba don komai ba saboda ire-iren waɗannan abubuwa, saboda ana ƙoƙarin wai hukunta Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Mutane nawa ya kashe tun tsawon shekaru 2 da yaƙin Isra'ila da zirin Gaza? To kin ga abu ne da ya kamata a nahiyar Afirka a san cewa lokaci ne da ya da wannan kotu akwai son rai, akwai kuma son zuciya. Bayan shi akwai Vladimir Putin, wanda mun san abin da yake aikata, kisan kiyashi man da ya aikata su Ukraine da sauransu, da kwashe yara waɗanda ba su ji ba su gani ba. Shi ma sammaci na kan shi. Kwanaki shugaba Donald Trump tarban shi yayi, kowa ya san wannan, ya mishi kyakkyawan tarba da carpet da komai, jan carpet ya sauka kan a jirgin sa, wanda suka gana suka tattauna. To kin ga duk hukunci ne da ya kamata yau nan a zauna a yi tunani, a duba a ga cewa wani irin mataki ya kamata nahiyar Afirka, wato ƙasashe na Afirka, ba iya Mali, Niger da Burkina Faso ba, ya fi kamata su ɗauka na ganin wato ainihin wannan kotu ba abin da take taɓuka, ba abin da take tsinanawa. Akwai ƙasashe a nahiyar Afirka, in aka zauna aka yi la'akari aka duba, ko in ce shugabanni na ƙasashe waɗanda sun aikata laifuka kuma a yanke musu hukunci, musamman Prime Minister wato ainihin ƙasar Congo, wanda shi ma yana daga cikin waɗanda aka yanke, mataimakin wato wannan shugaban, tsohon mataimakin shugaban ƙasar, wanda shi ma an yanke mishi hukunci a wannan kotu. Bayan shi kuma akwai wani shugaba na wato yaƙi na mayaƙan jihadi na wannan wato ainihin ƙasa ta Mali, wanda ake kira Alhassan, wanda shi ma yanke mishi hukunci tsawon shekaru 10, wanda ba za mu taɓa manta ba. Bayan shi kuma akwai waɗanda aka yanke hukunce-hukunce da dama a cikin wannan kotu, wanda har ila yau me ya taɓuka, me ya tsinana? Abu ne da ya kamata a zauna a miƙe a san cewa lokaci ne da ya kamata a san matakin da za a ɗauka. Kotun ICC kamar yadda suka fice, Maimuna Abdullahi, muna fatan cewa ba ma iya wato wannan kotu ba, akwai ita ma kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce a cikin taron da aka yi a jiya a wannan wato ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80, wanda wannan taro ya wato ainihin ja hankulan mutane da dama. In ka duba a cikin wannan taro akwai Prime Minister wato wannan ƙasa ta Mali, Abdoulaye Maiga, wanda kafin ma a yi wannan sanarwa ya riga da dama ya sa ƙudurinsa cewa zai fito a Majalisar Ɗinkin Duniya, zai kira da babbar murya akan cewa ya kamata a ɗauki mataki akan abin da ake fuskanta a nan nahiyar Afirka, musamman a tsakanin waɗannan ƙasashe uku, Mali, Niger da Burkina Faso. To kin ga mataki ne da dama ya yi wato ainihin ya ɗauka a zuciyarsa zai fito, kuma ya kira da babbar murya, ya yi magana da yawun wato ƙungiyar AES a Majalisar Ɗinkin Duniya, ta yadda wato ainihin turawan mulkin mallaka suke cin karensu babu babbaka, suke ɗaukan wato ainihin hukunci akan inda bai kamata a ɗauki hukunci ba. Yanzu Mali, Niger da Burkina Faso, dalilin da yasa suka fice, Maimuna Abdullahi, suna da ƙudiri ne dama tun a wato ainihin zuciyarsu, wanda dama buƙatar su shine ya za a yi ya zamana cewa ba turawan mulkin mallaka ba ne za mu dinga dogara a kansu. Wannan kira ne da muke a koda yaushe, ya zamana cewa idan akwai wani ci gaba da mun san cewa ƙasar mu, ƙasashen nahiyar Afirka suna da albarkatu kuma suna da dama, suna da iko, suna da ƙarfin da za su haifar ko za su kawo wannan ci gaba, ya zamana cewa an ta'allaka, an haɗa kai na ganin cewa an samar da wannan ci gaba. Amma idan ya zamana cewa an samu rarrabuwar kawuna kuma ana neman taimako daga ƙasashen Turai, ba inda za mu kai, babu kuma abin da zai taɓuka. Bayan Mali, Niger da Burkina Faso, mun san akwai ƙasashe da yawa a yammacin Afirka waɗanda har ila yau suna da alaƙa da ɗaya daga cikin wato mamba ne shi na dindindin, wanda kuma in ka duba akwai tsamin dangantaka tsakanin su da shi wannan wato ainihin shugaba, wannan wato ainihin ƙasa ta wato Faransa, wacce ita tana daga cikin mamba a cikin wannan kotu. To kin ga babu yadda za a yi, duk inda Faransa take, waɗannan ƙasashe uku suna ci gaba da wato ainihin kasancewa da wannan ƙasa, wacce tun dama farko mun ga mun san cewa ba ta lale maraba, ba sa lale maraba, ba sa kuma buƙatar wasu ƙudurori na wannan ƙasa. To kin ga yana ɗaya daga cikin abin da yake ba su ƙarfin gwiwa da kuzari na ficewa daga wannan kotu. Su Ivory Coast, su Najeriya, su Ghana da wasu ƙasashe ne, su Senegal, su da wuya ne a yanzu su fice, domin har ila yau suna ganin watakila akwai amfani na wannan kotu. Amma kada ya zama cewa an ta'allaka a iya wannan ƙasashen nahiyar Afirka. Muna da ƙungiya, amma har ila yau ba mu san amfanin wannan ƙungiya ta tarayyar Afirka ba. Da fatan cewa Mali, Niger da Burkina Faso, ficewan da suka yi a cikin wannan kotu ta ICC ko CPI, ƙasashen nahiyar Afirka za su ba su goyon baya 100%, wanda zai zama da cewa an haɗu, an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, an kafa. Idan ya zama da cewa Da yake yana daga cikin kudirin su yadda za a kafa wannan kotu ta wato nahiyar Afirka da za a yi alfahari da ita. Babban kudiri ne, Maimuna Abdullahi. Idan yau ya zama na hakan ya tabbata, ba za mu nemi taimako ko wato ainihin biyan bukata ga ƙasashen Turai ko ƙasashen wato nahiyar Afirka, nahiyar Turai, waɗanda a koda yaushe muna ganin abubuwan da suke kaddamarwa ba sa kan gado kuma ba su da wato nasaba da abin da ake bukata a ƙasashen nahiyar Afirka.
Madalla, Hadizatu Isa. Wani ƙarin bayani za ki game da waɗannan ƙasashe guda uku waɗanda gaskiya nahiyar Afirka ake alfahari da su? Amma idan muka duba muka gani, a cikin dai wannan kotu ta ICC akwai ƙasashe guda uku masu ƙarfi waɗanda ba su da hannu a ciki, kamar ƙasar Amurka, China da kuma Rasha. Me za ki faɗa?
To, dangane da waɗannan ƙasashen guda uku na yammacin Afirka da suka bayyana ficewarsu daga wannan kotun ta ƙasa da ƙasa ICC ko kuma CPI, wanda suka bayyana haka a yayin wani zaman taro da suka yi na wato ministocin shari'a. To, a gaskiya dai wannan batun da suka wato ɗauka, yadda suka faɗa, sun yi hakan ne saboda sun gano cewa wannan kotun ta ɗauki daman gallazawa wa wato ƙasashe marasa ƙarfi. Duba da yadda a gaskiya idan muka ga yanayin wato ƙasashe a sansan duniya, za mu ga cewa yadda Isra'ila take wato ragargaza ƙasar, wato take ragargaza shi wato zirin Gaza, yadda ko kuma Rasha ta mamaye wato Ukraine, yanayin da yake kai ga mutane na rasa rayukansu, musamman ma ƙananan yara, wanda wasu kuma za ki ga cewa suna mutuwa ne sanadiyar matsananciyar yunwa da take addabar su. To kin ga cewa wannan abin ya kai ga wato waɗannan ƙasashen, duba da cewa ma sun jima suna wannan furucin na cewa za su fice daga wato wannan kotu mai wato hukunta manyan laifuka. To a yanzu ne suka ɗau wato wannan matakin ɗin, duba da yadda wato kamar yadda na faɗa abubuwa ke wato gudana a wasu ƙasashe wanda yake kai ga mutane suke mutuwa. Wato a nasu nufin ɗin har ila yau dai ba a ɗauki mataki a kansu ba. Amma idan kika gani cewa idan shugabanni ne na nahiyar Afirka suka aikata wasu abubuwa, nan take za ki ga cewa an kai su wannan kotun ɗin a wato domin a yanke musu hukunci. Kotun ɗin wato a nasu ganin ɗin ya zama ne kamar wato wasu shugabanni a nahiyar Afirka ne kawai ake kai su wannan kotun na yanke musu hukunci. Ba a ɗaukar wasu shugabanni na wato can yammacin Turai da sauransu a yanke musu hukunci a wato wannan kotun. Kotun ɗin na ƙasa da ƙasa ce, na duniya ga baki ɗaya. Amma abin da muka gano shine wato kotun ɗin an yi ne hakan nan saboda hukunta wato shugabanni ne da masu aikata manyan laifuka a nahiyar Afirka. Su ne za ki ga cewa yadda aka kai su a wannan kotu. Da ba mu manta ba, akwai tsohon shugaban ƙasar wato Sudan wanda aka hamɓarar da shi, shi ma an kai shi wannan kotun ɗin. Da yawan su dai an kai su wannan kotun ɗin. To amma za ki ga cewa da ƙyar ne ake samun wato ake kai waɗannan manyan shugabanni. A lokacin da aka wato fara yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, mutane da dama sun so cewa a kai Putin wannan wato kotun ɗin. To amma abin ya ci tura. To wannan yake daɗa nunin cewa abu ne an yi shi ne saboda ƙasa da ƙasa. To amma sai kuma abin ya dawo kuma nahiyar Afirka, shugabannin nahiyar Afirka da waɗanda suke aikata manyan laifuka su ake kai su wato wannan kotun ɗin. To abu na biyu kuma, za ki ga cewa waɗannan shugabannin guda uku har ila yau dai, Mali, Nijar da Burkina Faso, wanda mun san cewa a wato watannin da suka shuɗe sun fice daga wato wannan ƙungiyar ta ECOWAS, wanda suna zarginta da kasancewa karen farauta na wato ƙasar Faransa, wanda su sun nuna ba za su iya irin wannan tafiyar da ƙasashen da suke cikin wannan ƙungiyar wato irin tafiyar ɗin ba. To kin ga cewa a wannan karon kuma sun nuna cewa sun fice daga wato wannan kotun ta ƙasa da ƙasa saboda wato manyan ƙasashen Turai suna amfani da wannan kotun ne domin gallaza ma wato ƙasashe marasa ƙarfi. To amma kuma akwai wasu a jamhuriyar Nijar wanda suke zargin waɗannan shugabanni ɗin da ficewa daga wato wannan kotun ɗin, na ganin cewa waɗannan shugabanni, idan kika duba dukkaninsu guda uku sojoji ne. Sojoji ne kuma wanda za ki ga cewa da yawansu ba su amfani ne da dimokuraɗiyya wajen aiwatar da wasu dokoki a wato waɗannan ƙasashen nasu. Wasu na zargin cewa sun fice daga wato wannan kotun ne saboda suna tsoro kada a hukunta su a wato wannan kotun ɗin, saboda suna aikata manyan laifuka na cin zarafin bil'adama a ƙasashensu. Shi yasa wasu suke zargin cewa Abin da ya sa suka fita wato wannan ƙungiyar, yadda su waɗannan ƙasashen guda uku a yayin da suka yi taron ministocin shari'a sun bayyana cewa za su fita wato wannan kotun ne saboda za su maye gurbinta da wata kotu ta AES wacce za ta dinga wato hukunta masu aikata manyan laifuka a wato waɗannan ƙasashen na AES, wanda za a dinga zarginta da cin zarafin bil'adama. Ta fita wancan ne saboda sun ga cewa ana gallaza ma ƙasashe marasa ƙarfi. Akwai wata 'yan Nijar, Dr. Mariya Jibrin, 'yar asalin Nijar ce, ta fito ta yi magana akan cewa waɗannan shugabannin ƙasashe uku sun gudu can ne saboda ba su so a hukunta su, saboda sun san cewa suna aikata laifuka a ƙasashen su, musamman ma demokradiyyar da ba su yi a ƙasa. Sun san cewa komi yaya dai za a iya wato kiransu wannan a aika musu sammaci a kai su wato wannan kotu din. Dukkanin su sojoji ne, domin mun san cewa demokradiyya ta wato ba da damar cewa mutum ya cire kaki ya tsaya ya kasance wato shugaban kasa, ko in ce kasance dan takara kafin a zaɓe sai kasance shugaban kasa. To su za ki ga cewa yanayin mulkin su a ƙasa yana nan ne kamar mulkin kama karya. Yanayin da suke mulki a ƙasa ba su ba wa mutane damar kasancewa 'yan takara domin a fitar da ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ba, a gudanar da wannan zaɓe ɗin har ya kai ga a zaɓi shugaban ƙasa. To kin ga wannan har ila yau da su suna mulki ne akan wato ƙarƙashin mulkin soji, kuma duk mun san cewa soja shi baya demokradiyya, soja shi mulkin kama karya yake, komai nashi zafi zafi ne, komai nashi zafi zafi. To shi sa zaki ga cewa wasu da dama ma a ƙasashen su ba su amince da ficewar su da suka yi a wato wannan kotun din ba, saboda suna zargin su da wato cin zarafin bil'adama da mulkin kama karya, ba su mulkin demokradiyya. To amma a nasu nufin suna ganin cewa wannan kotun ta ICC kotu ce wacce take wato ɗaukan damar ne gallazawa ƙasashe marasa ƙarfi. Wannan kan mun gani a duniya yanayin da wato muka ga cewa ƙasashen ɗin suna ɗaukan wato hukunci ne ga wato shugabanni na nahiyar Afirka, ba su ɗaukan na wato sauran ƙasashen duniya ɗin, kamar yadda muka ga Netanyahu, har ila yau Netanyahu ya gagare su. A cikin makon da ya gabata mun ga yadda aka yi gudanar da babban taro, yadda ƙasashe da dama suka fito suka amince da Palestino a matsayin wato halastacciyar ƙasa, wanda ƙasashe da dama sun nuna wato buƙatar su ga yin haka, sun nuna wato amincewar su da yin haka. Ƙasashe kalilan ne ba su amince da haka ba. Yanzu an amince, me ya kamata a ce yanzu an yi? Ai shi Netanyahu ya yi watsi da wannan abubuwan da aka yi tare da Donald Trump. Tare da Donald Trump duk sun wato yi watsi da wato amincewar da wasu ƙasashen din suka yi na ganin cewa wato an amince da Falastinu a matsayin wato halastacciyar ƙasa. To me aka yi musu na hukunta su? Me yasa ba a kai su wannan kotun ta ICC ko CPI ba? Kamar yadda na faɗa tun wato Vladimir Putin da ya dinga aiwatar da wasu abubuwa a ƙasar Ukraine. To kin ga wanda yana nunin cewa kamar yadda suka faɗa, shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka aka tanadar ma wato wannan kotun ɗin, ko kuma an rena ma shugabannin nahiyar Afirka hankali, inda a yau yaƙin da ake yi a wato Isra'ila da Palestine Afirka ake, da tuni an aika su wannan kotun ɗin. In ga kamar da na faɗa na Omar El Bashir, lokacin da aka hamɓarar da shi a wato ƙasar Sudan a yayin wato tsadar farashin bireji, nan da nan aka kai shi wannan kotun ɗin. Manyan shugabannin duk an kai su wato wannan kotun ɗin. Abin da bai taka kara ya karya ba, abin da aka yi a Sudan da abin da ake yi a Isra'ila, wanne ne ya fi kamari? Wani kisan kiyashi ne ba yi a wato zirin Gaza ba, wanda har ila yau dai suna gani ne kawai hakan nan ana kashe mutane. Shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan, a yayin wannan taron da aka yi a ranar Lahadi, ɗaukan hotuna ya kai Majalisar Ɗinkin Duniya, yana nuna yara masu ƙasa da shekaru 3 da 2, suke nuna babu kafa babu hannu, duk sun kasance 'yan ƙananan yara, sun kasance jarirai saboda matsananciyar yunwan da yake addaban su a zirin Gaza, wanda ya kai ga Isra'ila sai ta ɗauki wata dama yadda idan za ta kai abinci a wannan lokacin ɗin take ɗaukan dama ta harbe su, saboda idan ta ce musu ga abinci za su zo a guje. Majalisar Ɗinkin Duniya ya tafi da waɗannan hotuna a hannu, ba ma na waya ba, hotuna, manyan hotuna a hannu, yana nunnuna musu ga abin da yake faruwa. Shin ba su gani ne? Suna gani kuma sun san duk abin da yake faruwa. Kin ga a wani shashin waɗannan shugabannin guda uku, Mali, Nijar da Burkina Faso, suna da gaskiyansu, A wani shashin guda ɗaya kuma da ƙasashen su, 'yan asalin ƙasashen su suke zargin su da cewa suna gudun wannan kotun ne kada a hukunta su. Su ma wannan suna da gaskiya, saboda har ila yau dai ba su mulkin demokradiyya kamar yadda muka sani, mulkin soji suke yi a wato ƙasashen su. Kuma kin ga 'yan adawa ma za su tsoma baki a kai, saboda ba an wato soke wato jam'iyyar su da sauransu, ba a ba su damar tsayawa a takara ba. Kin ga cewa wannan abun kan akwai faɗi a cikin ta, kuma akwai wato sarƙaƙiya a cikin wannan ficewarsu da suka yi da wannan kotun. Mu dai fatan mu dai muna buƙatar ci gaba a nahiyar Afirka, ba ma buƙatar tashin hankali kamar yadda muke gani a sauran ƙasashen ɗin.
Madalla, 'yan dai Afirka sun daɗe suna ƙorafi cewa kotun ta ICC ta fi mayar da hankali ne kan wato hukunta shugabannin nahiyar da kuma wasu sassan duniya marasa galihu, amma ta ƙyale waɗanda suka wato aikata manyan laifuka irin su tsohon firaministan Birtaniya Tony Blair da tsohon shugaban Amurka George W. Bush kenan, wanda suka ƙaddamar da yaƙi a Iraki bisa wato ba bisa ƙa'ida ba. To dai kun ji yadda muka tattauna game da waɗannan ƙasashe guda uku na yankin Sahel da suka fice daga wato kotu mai wato ICC. Injiniya Adamu Sado, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da sirrin gida.
Masu kallo, barkamu da isowa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe muna ba ku damar aiko mana da naku ra'ayoyin bayan na kammala. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikumus salam. Shekara ta 5 da aure. Mijina bai rage ni da komai ba, daidai misali na rufin asiri, alhamdulillah. Ni ma ina bakin ƙoƙarina wajen sauke masa duk wani nauyi idan wajen kula da kaina. Amma abin da ya ɗaga mini hankali, ko mafarki bana tunanin mijina zai mini haka, shine yau na ɗauki wayar mijina, tsautsayi ya sa na shiga WhatsApp ɗinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Chatting yake yi da matan banza, iskanci kala-kala, kuma fa duk sun kusa haifana, saboda ni shekaruna 23 ne. Wayar na riƙe a hannuna ina kula, ban san lokacin da ya shigo ɗakin ba, ya karɓi wayar shi, ya duba ya ga na ga abin da yake aikatawa, ya juya ya fice daga gidan, bai ce mini komai ba. Don Allah ya zan yi? Na rasa me yake min daɗi. Idan ya dawo ban san da wani ido zan iya kallon shi ba ko na yi mai magana. Ina neman shawarar ku a matsayina na ƙanwarku ko 'yarku ne.
Abin da ya kai ki.
Wallahi kuka nake yi. To, madalla, mun gode baiwar Allah da ba mu yarda wajen aiko mana da sirrin gidanki na yau. Kamar yadda kuka saurari wannan baiwar Allah, wato kamar yadda take faɗa, mijinta alhamdulillah yana riƙe ta sosai a matsayin shi na mijinta. Ita ma alhamdulillah tana iya bakin ƙoƙari wato a matsayinta na matarsa. To amma abin da bata zata cewa zai mata a rayuwa ba, yadda ta ɗauki wayarsa ta shiga WhatsApp ɗinsa, ta ga abubuwan da yake na iskanci kala-kala da manyan mata. To shine ya ga yadda take wato duba wayar, ya shigo ya ɗauki wayarsa ya fita abin shi ya tafi. Take buƙatar shawara da wani ido za ta kalle shi.
Abdulaziz Garba, sai ka ba ta shawara ko?
Yau ta kai daɗi. Haba bai. To, maganar gaskiya, kin kwafsa. Wannan baiwar Allah ta kwafsa, shekaru 5 da aure, ke me ya kai ki da bincike a cikin wayar mijinki? Wanda kin san cewa tukunna ba daidai ba ne, kuma bai baki dama ba, bai baki izini ba, kuma baki da tabbacin cewa matan banza ko ma me kika gani. Idan ma tsiraici kika gani sun tuturo mishi, to wannan tsakanin shi ne da su, kuma baki da tabbacin cewa ga abu ya shiga tsakanin ku, tsakanin shi da su, wanda yake nuni da cewa abu ne da wato yake da nasaba da irin iskanci ko baɗala da sauransu. Ke dai kawai kin gani, kuma kishi ne sa kike wato ainihin cikin damuwa yanzu, kuma kike buƙatar shawara. Kuma ya riga da ya ganki, tun da ya ganki kin ga bai ce uffan ba, to shi ya san dalilin da yasa bai ce miki uffan ba, domin ya san ba wala Allah wata rana akwai lokacin da hakan zai iya ya kasance. Domin mafi akasarin mazaje Musamman idan suna zamantakewa ta aure, da yawa daga cikinsu ba sa sa key a wayarsu, ba sa barin wayarsu da yadda sai an sa wani code za a buɗe da sauransu. Ba mamaki ire-iren waɗannan mazaje ne shi wannan mijin naki. To ya baki yarda ne, ya amince da ke ne har ya bar wayarsa haka, kuma ya san cewa wata rana zaki iya ki shiga, kuma watakila ki yi bincike ki ga abin da ba shi kenan ba. To mazaje da yawa suna da wannan ɗabi'a, suna da kuma wannan hali. Amma ni abin da zan iya gaya miki, tunda ya kai ga hakan, shawaran da ni zan iya baki, aikin gama ya riga ya gama, kuma ya riga da ya san kin ga komai. Tun da kin ga cewa bai yanke hukuncin cewa na farko tukuna ko zai ƙara aure, ko kina da tabbacin cewa ga abin da yake aikatawa da waɗannan, domin yawanci suna shiga cikin wannan damuwa ko wannan wato matsala ba don kuma saboda fargaba ko kuma tsoro kada wata rana ya je ya auro wata kishiya ko ya kawo ta gida da sauransu, ko ya je ya kwaso wasu cututtuka a waje wanda ba shi kenan ba, ya zo ya raba wa ita wacce yake zama da ita. Wasu mataye da yawa suna da wannan tunani a cikin kansu. To wala Allah kina ɗaya daga cikin waɗannan mataye. Idan kuma baki daga cikin waɗannan mataye, kuma kin san cewa laifi ne wanda kin aikata, mu a Faransanci muna cewa muna iya raba wayar mu, zan iya raba wato caza ta da koma wane ne, amma wayata tawa ce, kuma waya personnel ne, ni zan yi amfani da wayata, baki da wuri, baki da ikon da zaki taɓa mini waya. Wanda da yawa mun san cewa waya ta kawo ƙarshen auren mutane da yawa da ba za su kirgu ba. Waya za ta iya ta gyara aure, kuma za ta iya ta ɓata aure, komai tana iya yi. Amma kuma mafi dacewa, tun da abin ya kai wannan matsayi, ke kina nan kina cikin damuwa, shekaru 5 ya wuce wasa, wasu ba sa kaiwa shekara 1 aure, shekara 2 aure zai zo ya kare. To wannan mijin naki har ila yau yana nan tare da ki kuma yana son ki. Da wani ne zai hau ki da faɗa a yayin da idan ya fuskanci cewa kina wato bibiya a cikin wayarsa ko kina binciken da ba shi kenan ba. Mafi dacewa, tun da ya gano cewa kin riga kin kala kuma kin ga bai ɗauki wani mataki a kai ba, mafi dacewa, mafi ala kawai ki je ki ba shi haƙuri ne. Abin da ni zan iya gaya miki kenan a taƙaice. Wala Allah ni kaninki ne ban sani ba, ko kuma ni wani wanki ne ban sani ba, amma ki je ki gaya mishi a taƙaice cewa lalle abin da yake aikata bai miki daɗi ba, kuma kina cikin damuwa. Dan Allah idan so samu ya yafe miki, ya gafarce ki, kuma ba za ki sake bibiyar wayarsa ba. Da wata ce watakila za ta je ta yi mishi wa'azi ko ta yi mishi bori da sauransu, a'a kaza kaza, me yasa zai bibiyi matan banza? To kin ga ire-iren su shi yake kaiwa wasu mazaje suke fusata, suke nuna musu cewa wayarsa tasa ce, kuma dole ne zai amfani da wannan waya. Amma idan aka ce za a sa mishi ido, za a dinga bibiyar abin da yake duba a cikin wayar, kuma kusan komai ka iya faruwa. Dole ne za ki bi shi sannu a hankali, domin ke ce mai da laifi 100% a cikin wannan al'amari. Ki bi shi sannu a hankali, ki bi shi sau da kafa, ki nuna mishi cewa lallai kin aikata laifi, amma dan Allah dan Annabi, ita ba ke ba kya son hira da matan banza. Idan dai ke mai imani ce kuma wala Allah ba kina son kishiyan, sai ki bashi shawara, ki ce idan dai zai nemi 'yan mata, ya nemi 'yan mata ta hanyar da tafi dacewa, ta hanyar da addini ya umarce mu da mu bi mata, kuma idan da so samu, idan da hali ya karo ta, ku zo ku zauna tare a gida. Amma idan ya zama cewa kin ta'allaka a iya wannan halin da yake ciki a yanzu, ba tare da kin je kin ce mishi uffan ba, to komai ke ma kin san ka iya faruwa. Wala Allah akwai wato matakin da zai ɗauka nan gaba, tunda dai bai ce miki uffan akan wato abin da ya ga cewa kina bibiya a cikin wayarsa ba. Iya shawara ta kenan, ki yi ƙoƙari na ganin cewa kin kusance shi, ku tattauna, ku kashe wannan al'amari ku ya ku a cikin gida, kada ma ku bari ya fita waje. Shawara ta kenan.
Barista Yaya.
To, da farko dai, matan aure, abin da zan gaya muku, don Allah ku kiyayi wayoyin mazajenku. Muddin kina zaune da mijinki lafiya, ba abin da ya canza maki, yana kyautata maki, to ya kamata a ce ki yi respecting wannan kawai. Wala tajassasu, kar ki yi bincikensa na farko. Abu na biyu, kin ga mafi akasari mata, wasu mata na cewa wayar miji tension ne, hawan jini ne, hakan din ne. Kin tono ma, kin ɗiga ma zuciyarki wata damuwa da wani hawan jini da ba wanda ya sa ki, ke kika janyo ma kanki. Abu na uku, yana da kyau ya kasance cewar inda a ce kin ga ya canza maki, baya kyautata maki, baya maki abun da ya kamata, wannan zaki iya bincike ki san me yake faruwa. Amma wanda bai canza maki kenan, wa'annan matan wajen ba su yi tasiri a kansa ba. Domin inda sun yi tasiri a kansa, da sai ya canza maki. To, abu na gaba kuma ya kamata a ce shi kuma ya ji tsoron Allah, ya kasance cewar yana nan da matarsa kuma yana cin amananta a waje, wannan kuma ba abu ne wanda yake mai kyau ba. To, gaskiya abun da zan gaya maki shine ya karɓi wayansa ya tafi, baki san me ya raya a ransa ba, baki san cewar kuma wani mataki zai ɗauka ba, kuma ya tabbatar da kin ga abun da yake faruwa.
Na farko, idan ya gani, idan ya dawo gida, ki cire komai a ranki, kar ki nuna mashi ma abu ya dame ki. Middin in kin nuna mashi abu ya dame ki, to wata sabuwar matsala ce daban za ta ɓullo. Kada ki nuna mashi abun da kika gani ya dame ki. Na farko kawai ki bashi haƙuri, ki ce ya yi haƙuri da abun da ya faru. Kuma ki bashi shawara in yana son aure, domin abun da kuka tsana kenan. Domin wasu matan ɗin da mijinsu ya ɗauko kishiya, ya ɗauko ya yi aure, gwanda ya je ya bi mata a waje, su ya fi masu ainihin wato akan ya je ya yi aure. To in kin ga a'a, yana da hali, za ki iya ba shi shawara ya kamata ya yi aure. Kina mai nasiha a cikin kuma mutunci da girmamawa da darajantawa. Amma wannan abun da kika gani, gaskiya idan kika yi wasa, idan baki a hankali ba, to wallahi zai iya ɓata maku aure, zai iya kuma ɓata muku zamantakewa, zai iya ɓata muku zaman lafiya. Shi namiji shi ba ruwansa. Zai iya yiwuwa ya kasance cewar shekara 5 kina nan ƙaraman kuma mace, kuma ya kasance tun yanzu kin shiga matsala, ki zo ki zama.